Yahaya Masussuka, kace ritaya dole, to amma ga damar ritaya ta samu kuma kana ta faman guduwa. Domin ba wanda yake gudun muƙabala ko tsoron muƙabala sai zindiki, sai maƙaryaci. Matuƙar kana da hujjar kare aƙidar da kake kai, kana da dalilin yin fahimtar da kake kai, ba ka tsoron yin muƙabala. Allah Allah kake ma a cewa na zo mu yi muƙabala da kai, ka buɗe littafanka, ka yi baje kolin ilimi don nuna duniya lalle kai akan gaskiya kake. Ritaya da kake ambata za ka yi da daga studio ɗinka za ka yi ritayar? Daga can studio ɗinka da wannan zage-zagen da kake, uban daba, tunkuza, gandun ƙarya, waye da kake faɗa, wannan ita ce ritayar taka? Ai dole ka zo ka zauna ka buɗe littafi, ka nuna wannan aƙida taka ina ka samo ta, su waye magabatanka a kai. Ƙur'anin nan da kace a riƙe shi, an riƙe shi, amma muna da tuhume-tuhume a kanka, ka warware mana su ƙarƙashin Ƙur'ani da hadisi. Shine fa abin da ake so. Babu cin mutunci, babu zalunci, ba kuma so ake a tauye maka haƙƙinka na yin fahimtar ka ba, amma dole ka zo ka warware wannan, tunda dukkan mu musulmi ne, kuma ba za mu bari musulmi ya zo cikin mu ya yi wa addinin mu ta'addanci ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kishin addinin musulunci yasa muke yakar Masussuka. Kishin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasa muke yakar Masussuka. Idan dan kana zagin malamai ne, ba wani malami da zan zo cikin social media na tsaya wai na kare masa muhibbarsa. Ba wani malamin addini wai da zan tsaya yanzu ina tada jijiyar wuya dan an zage shi. Sunnar Annabi, tun da aka gina addinin musulunci, tun daga lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam har zuwa yanzu, an gina addinin musulunci ƙarƙashin kitabu wa sunna. Yaya za a yi rana guda 2025 ka zo ka ce mana wai wannan hadisai da muka gina a kansu da wannan sunnar manzon Allah da muka gina a kai duka ƙarya ce, mu yi watsi da ita, Ƙur'ani kaɗai za mu riƙe? Bayan mu ma nan da muke almajiran ilimi, muke ɗaukar littafanmu, har yanzu muke zuwa koyon ilimi, mun gane cewa a cikin Alƙur'ani akwai dunkulallun ayoyi waɗanda ba ka gane ma'anarsu sai ka shiga cikin hadisai kake samun ma'anarsu. Waɗanda suke tashi suna ba wa Yahaya Masussuka kariya, da yawa suna ba shi kariya ba wai don su ma sun yarda da aƙidar tasa ba ne, amma suna ba shi kariya saboda yana yaƙar Izala ne. Su kuma tunda ana yaƙar Izala, duk ta'addancin da zaka wa musulunci, in dai zaka yaƙi Izala, su ka zama abokinsu. Amma zuwa gurin 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya da 'yan Shi'a da Yahaya Masussuka yake yi, ba wai yana zuwa ba ne ba don ya yarda da aƙidar su, ba wai yana zuwa ba ne don ya yarda akan gaskiya suke. A'a, yana zuwa ne don saboda ya ƙara wa kansa ƙarfi. Ya kwashi kafa ya je har coci, ya kwaso Kiristoci, su ma 'yan uwanmu ne, mu zauna lafiya da su, dama mu muna zaune lafiya da su. Kai yanzu Yahaya Masussuka, abin da manzon Allah bai yi ba ne ba kai kake so ka yi? Ai tun da musulmi ya ce shi musulmi ne, Kirista ya ce shi Kirista ne, to dole mu yaƙi addinin su ta hanyar hujja da dalili, ta hanyar da'awa, ba ta hanyar amfani da makami ba. Amma kai abin da kake so ka nuna shine mu bar su su yi addinin su, mu ma mu yi addinin mu, babu mai sukar kowa. To yanzu Yahaya Masussuka, duk wannan yawon da kai bai amfane ka da komai ba, kuma ƙarshe dole ka dawo a yi wannan zaman da kai. Wannan zaman kaɗai shine zai tantance aƙidar da kake kai gaskiya ce ko akasin haka. Kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, duk ranar da aka zauna da Yahaya Masussuka, na yi imani da Allah, daga ranar ƙarshen sa ya zo, asirin sa ya tono. Waɗanda suke fitowa suna ta ƙalubalanta dan me za a ce ai muƙabala, muƙabala yaushe ta zama zalunci? Malami a ce zo mu yi muƙabala da kai, a yi ca ana cewa ana nema a hana shi addini, a ce yanzu kun yadda ba zai iya kare addinin nasa ba kenan. Allah ta'ala ya sa mu dace, ya karya wannan mummunar aƙida ta tatsine. Wassalamu alaikum.